Wallahi ki kiyaye kanki. Idan ba haka ba zan koya miki hankali yanzu nan.
Why not ki fara koyawa kanki hankali before ki ce ki koya ma wani?
Dafin Zuciya.
Mutum mugun ice ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Wa ya san da nufin da ta dawo cikin gidan nan a cikin ranta?
Tunda na haife ki ban taɓa alfahari da haihuwarki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ni za ki yaudara?
Da na kana ƙoƙarin aikata kisan.
Irin waɗannan akwai abin da ya dace sama da sama da a kashe su ne?
Da Allah kai haƙuri.
Yaushe za ka shigo har cikin gidana kai sallama da ni, sannan ka zo ka ce min wai in saki matata?
The only defense against betrayal is to distrust each other. M. Adam Multimedia presents the story of two cousins held by a bond that feels like one that will last forever.
Baya son ki. Amma ai ni ina son sa.
Ke ni ba zan ma yadda ba wallahi, sai na ɗauki mataki. Ya za kawai kawai dan na sa miki ido ki riƙa zuwa gidan mu kina
Duk yanda za a yi kawai ta mutu.
Dafin Zuciya.
Wai ina za ki je?
Kai haƙuri mijina, ba zan taɓa iya zaman kishi da ƙanwata.
Ni kuma in har Yasmin bata dawo gidana a matsayin mata, sai dai in mutu ban yi aure ba.
Wallahi daga yau na dinga gana maka azaba fiye ta wadda na gana maka a baya.
Wallahi tun da nake ban taɓa rayuwa da dabba irin ki ba.
Ni kake kira da dabba?
Mai cin dusa ma kuwa.
Baiwa Allah, daga ina? Daga gidanku nake.
Matarsa tana da matuƙar addini da kuma son kyautatawa mijinta.
Idan har aka zo ɓangaren kishi, babu wata mai addini ko mara addini.
Sakanni mana.
Ina za ka je?
Zan je in ci mata mutunci ne fiye da yadda ta bata miki rai.
Dafin Zuciya.
Allah ya bar ni da ke na har abada.
Amin ya Allah. Amma ina so ka sani Allah ba zai taɓa barina da kai.
Kaga? Ka tsaya kawai ka saka wannan hular tun muna mu biyu.
Ni fa ba ita nake so na saka ba.
Ni kuma ita nake so ka saka. Ta ya za in iya bacci alhalin mijina yana cikin damuwa?
Ki min uzuri wannan karan matata. Domin rage damuwa ta ya zama to kariya a gurinki.
Shikenan, fakat magana ta ƙare. Kin ga sai ki zo ki zauna ki zaman zawarci, mu haɗa kafaɗa ɗaya da ke a cikin gidan.
Kai! Kai! Ho ho ho!
Daga zuwa kawai, daga zuwa yi mata zaman wankan jego shikenan sai ta aure mata miji?
Ka yi haƙuri.
Dafin Zuciya, produced by Yunusa Ma'azu. Story and screenplay by Yahaya S. Kaya. Dafin Zuciya, directed by Saifullah Sabzo.
Ke kuma a gidana? A karo na biyu, me ya kawo ki?
Mijinki.
Ban gane mijina ba, me haɗin ki da mijina?
Idan ni ban rabu da shi ba, shi zai rabu da ke.
Me ke shirin aikatawa ne?
Zan lalata wannan kyakkyawar fuskar da yake takama da ita.
Dafin Zuciya, coming soon.
Mama, ya yau na je ka shiru ne baka karatun Qur'ani?
Isin ɗin nake duba don gobe shi zan fara jaraba ko ka so na karanta Qur'ani.
Na fi so in ji kana karanta Qur'ani. A duk lokacin da kake karanta Qur'ani ina samun kwanciyar hankali kuma ina jin daɗi sosai. Yaya na ji ka yi shiru?
Ina tuna wata magana da malamin ya yi mana a makaranta.
Maganar me fa?
Akan wanda suke wasa da sallah. Wasu ma ba sa yi, wasu kuma ba sa yi a kan lokaci. Baba, me yasa kake kai ni masallaci amma kai ba za ka bi, sai dai ka jira na yi ka fito ka ɗauke ni?
Me yasa kake faɗa min wannan magana?
Ko da ina son ka baba na, ba na so Allah ya ƙona ka sakamakon wulaƙanta sallah da kake.
Daga ina kake?
Maman Ali ce ta bani abinci.
Ka ci?
In ci ne sai da ka ta duk wanda ya bani abu kan na ci.
To kawo. Na ji daɗi da baka ci abincin nan ba. Kaga ka ji magana ta. Daga yau, kar ka ƙara zuwa kowane gida a cikin unguwar.
Ba zan ƙara shiga.
Wannan kifin na musamman na sa aka soya ba. Ba ka zancen ka zauna ka ci.
Muhammad, me kake yi har yanzu baka tafi gida ba?
Baba nake jira ya zo ya ɗauke ni, kuma ya ce tana ƙara tafiya sai ya zo ya ɗauke ni.
Ikon Allah, to ko wani uzurin ne ya tsare shi yasa bai samu zuwa ba. To ai kaga da a ce za ka gane gidanku da sai in je in kai ka gida, kaga ai bana tafi in barka a nan ba.
Ai da ni kaɗai nake zuwa, baba ne ya hana ni zuwa.
Shikenan ma, tashi mu je in kai.
Baba, ka san me? Duk makarantar mu mama ta fi so na da. Baba, ina magana ka mun shiru.
Me yasa baka jira na je na ɗauko ka na dawo da kai ba?
Mama ce ta ce tunda baka zo da wuri ba, ba za ta ɗauke ni ta kai ni gida.
Ko mun daɗe wanda zan yi ka jira ni in zo in dawo da kai saboda yanzu satan yara ake. Amma na ji kamar ana kiran sallah ko? Ka tashi ka je ka sallah.
Ta. Baba, kai ba za ka tashi ka je kai ba.
Zan yi. Je ka.
Da Muhammad ɗina yana nan watakila yanzu da ya kai kaman ka ko kuma ya fi ka.
Daman ke ma kina da ɗa Muhammad, mama?
Ina da shi. Amma tun yana ƙarami, tun yana shan nono ya rasu.
Ki daina kuka mama, Allah ya ji ƙanshi.
Amin. Je in kai ka gida.
Mama, na gode, kin sa mun kaya masu kyau irin ranar sallah.
Ba komai, ka ji ɗana? Ba komai, mu je in kai.
Daga ina kake?
Mama ce ta kai ni gida ta yi mini wanka ta saka mini.
Wannan kayan daga ina kuma?
Kayan da ta siya mini ta ce a dinga.
Zuwa ne in yi miki kashedi akan ɗana Muhammad. Duk duniya babu wanda yake kula min. Ban kuma yadda wani ya bashi abinci na ci ko na sha ko kuma sutura ba. Saboda ɗana da ni kaɗai ya saba kuma bana buƙatar ya ƙara sabawa da wani. Saboda haka na zo domin in ja miki kunne. Ki sani daga yau na cire ɗana a makaranta.
Dan Allah dan Allah ka kai min wanka, ka rufa min asiri dan Allah. Kar ka cire shi daga makarantar nan, ka bar shi ya ci gaba da zuwa. Insha Allah ni kuma zan bi umarninka kamar yadda ka ce. Amma ka bar shi in dinga ganin shi ko na ji sanyi a zuciyata. Dan Allah.
Kin ga dakata da Allah. Ko kina so ko ba kya so. Ko da na cire ɗana a makarantarki, ina da buƙatar ki kiyaye daga abubuwan da kike masa wanda ba na so. Idan ko ba haka ba ki ƙara shiga rayuwar ɗana, wallahi hukuma ce ta raba. Na faɗa miki. Muhammad, baka ji ana kiran sallah ba ne ka tsaya kana buga ƙwallo?
Baba, ni ma kiran sallar nan shine na taho na ajiye ƙwallon.
Kaga? Na lura da wannan ƙwallon yana saka shiririta. Ba na siyo maka ƙwallon nan don ka raka shiririta kai wasa da sallah ba. Idan ka sake buga ƙwallo ana kiran sallah zan ɗauki ƙwallon zan ƙona. Ka ji ko? Maza ka je ka ɗauki buta ka alwala.
Baba, na ji daɗi da ka daina barin kowace sallah tana wuce ka.
Sauri maza ka alwala ka zo. Muhammad. Sauri ka sa kayan makarantunka. Ka ɗauko jakanka zan ba kuɗin mota ka tafi makaranta.
Me yake damun ka, baba? Na ga tun jiya da daddare kamar ba ka da lafiya.
Mama, zazzaɓi ne kawai ke damuna, ba komai ba. Kar ka damu.
Ni fa gaskiya ba zan iya tafiya makaranta ba da baka da lafiya.
Ba komai Muhammad. Je ka sa kayanka ka zo ka tafi, ka ji ko?
Ba za in kawo maka ruwa ka sha. In an jima in masu koko sun dawo ma sai na je na siyo maka daga nan na taho maka da magani.
Na gode Muhammad, amma duk abin da kake faɗa zan iya yi da kaina. Zan iya zuwa sai maganin sai kokon duka. Kai dai kawai ka je ka sa uniform ɗinka ka zo ka tafi makaranta.
Ni fa ba zan iya tafiya makaranta ba na barka ba.
Muhammad. Muhammad, ana kiran sallah.
Je ka ɗebi ruwa a buta ka ajiye min a bakin ƙofa. Ka ɗauko ƙaramar kujerar nan ka ajiye a bakin ƙofa. Ke kuma ka je ka alula sai ka tafi masallaci, ba zan iya zuwa ba.
Ba Umma. Me yasa zaki damar da kanki akan wannan al'amarin? Muka rasa namu muka haƙura, balantana na wani.
Ni abin da yake bani mamaki shine ba irin roƙon da ban yi wa mutumin nan ba. Na roƙe shi, na yi masa magi akan ya ƙyale yaron nan, amma ƙememe ya ƙi. Ya ce lallai sai ya bar makaranta.
To me dan ya cire shi? Shi kaɗai ne a makaranta? Ya cire shi can ya je ya sa shi a wata makarantar mana.
Ba za ki gane ba ne Sajida. Ba ki san yadda nake son yaron nan ba. Ni na san yadda nake jin sa a cikin zuciya. Ina ganin ma kamar in bi shi gida in je in ba shi haƙuri ya ƙyale yaron nan ya ci gaba da zuwa makaranta.
Haƙuri kuma Umma. Duk mutuncin nan da ya ce miki har ofis ɗinki fa ya zo ya same ki ya ce miki mutunci. Sannan kuma ki ci gaba da kula wannan ɗan nasa, dan Allah Umma ni dai ki ƙyale shi. Tunda ya ce baya so ki kula mai ɗa sai ki ƙyale shi mana. Haba dan Allah.
Baba. Allah baba.
Anya ko ka tabbata mu aka ajiye wani tare?
Salamu alaikum. Malama, na ina kwana.
Ɗana, ka cewa mahaifinka ya cire ka daga makarantar nan, shi ne ka tuna da ni ka kawo min ziyara?
An cire ni haka daga makarantar ki ba, dan Allah ki taimaka mini, babana ne yana cikin gida a kwance ba shi da lafiya.
Me ya same shi? Na mamanka?
Ni ba ni da mama, mu biyu ne kaɗai a gidan daga ni sai baba.
Shi ke na ji ɗana, bari in zo mu tafi. Malam Yusuf, da Allah a gaya wa Malam Hafiz cewa na fita ina da yanzu zan da insha Allah.
Na gode sosai malama. Na gode da irin gudunmawar da kika.
Amin. Allah ya baka lafiya Dawud. Ni zan koma gida saboda na ga yamma ta yi magariba ta kawo kai. Gashi kuma zan tafi zan barka babu wani wanda zai kula da kai. Sai wannan yaron. Shi kuma ina ganin haɗari ne zaman shi tare da kai saboda ciwo ya ci ƙarfinka ba ka ma iya komai da kanka.
Ba komai malama. Je kawai Allah zai kula da mu. Tun da can haka muke rayuwar da ni da shi, ba na jin daɗin da shi yake yin ku.
Ko dai a kira maƙwabta su kawo ɗauki.
Kar ki sanar da su, ba na son su san ba ni da lafiya.
Kenan. Allah ya baka lafiya. Muhammadu zan tafi ko? Allah ya bashi lafiya.
Maganar gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad, kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Ki ba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yan Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Alin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.